Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. A bidiyon mu na yau zai nuna mana wata sabuwar hanya ce da za ka riƙa samun kuɗaɗe masu yawa a online ba tare da ka saka ko nairanka ba. Kasancewar yanzu kasuwar cryptocurrency ne ke trending a duniya, so shi ya sa muka ga ya kamata mu kawo sabuwar hanya da za a riƙa mining na wa'innan coins ɗin ba tare da ka saka ko nairanka ba. Aƙalla dai za ka iya samun kuɗaɗe masu yawa ba tare da ka saka ko naira ba. Kasancewar yanzu harkar coins ake yi a duniya, za ka iya siyan coins ka ajiye, in yayi tsada ka siyar, za kuma ka iya yin mining, duk abin da ka samu ka siyar. So zai fi sauƙi a ce ka yi mining ne ka samu ka siyar akan ka siya ka ajiye sai ya yi tsada ka siyar, tunda wannan dole sai ka saka 'yan kuɗaɗenka. So shine muka ga ya kamata mu kawo hanyar da ba sai ka yi amfani da kuɗinka ba kuma za ka samu kuɗi a online. Kasancewar yanzu ana samun maƙudan kuɗaɗe a online, so shi ya sa muka ga ya kamata mu kawo muku hanyar mining na wasu coins yadda za ka riƙa samun kuɗaɗe ba tare da ka saka kuɗinka ba. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, ina tunatarwa, idan yau ne farkon zuwanka kan wannan tasha tawa, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne kaɗai YouTube za su riƙa sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo. Zan ajiye muku na link na website ɗin nan da za ka shiga ka je ka yi mining na wa'annan coins ɗin a description na bidiyon nan. Kana shiga description za ka ga inda na ce ga link ɗin, kana taɓawa zai kai ka inda za ka je ka fara mining na wa'annan cryptocurrency ɗin. So yanzu kasancewar link ɗina yana WhatsApp, shi yasa zan shiga WhatsApp na je na danna. Kana danna link ɗinka kamar haka. Ok, yana kawo ka wannan website ɗin kamar haka. Nan ne website ɗin da za ka shiga ka yi mining na duk kalar coins ɗin da kake da buƙata. Abun da ya rage sai dai ka yi register domin kai ma ka fara wannan mining ɗin. Yana kawo ma wannan fiskan, za ka kalli daga nan sama inda aka yi alaman layi layi guda uku, so sai ka danna a kai. Daga nan kasa za ka kalli inda aka rubuta sign up. Kasancewar yanzu ka zo kana buƙatar ka yi sign up, sai ka danna akan sign up. Kana dannawa zai buɗe maka wannan fuskar kamar haka. A nan za su ce ka rubuta username ɗinka, nan kuma za su ce ka saka email ɗinka, nan za ka sa password ɗinka, nan kuma sai ka maimaita password ɗin. Daga nan kuma sai ka danna filin wannan box ɗin, "I'm not a robot" ɗin nan, sai kuma ka danna wannan tick ɗin inda aka rubuta "Agree the terms and policy" ɗin nan. Bayan ka danna wannan gaba ɗaya, so daga nan za ga inda aka rubuta sign up. Kai sai ka danna akan sign up. Kana dannawa zai yi registering ɗinka akan wannan website ɗin. Bayan ya kammala maka register, daga nan za ka kalli inda aka rubuta "Sign in here", so sai ka danna akan wannan sign in ɗin. Kai tsaye kana dannawa zai kawo maka wannan fiskar. Daga nan za su ce ka saka username ɗinka wanda ka saka a lokacin da ka yi register, nan kuma za su ce ka saka wannan password ɗin da ka saka a lokacin da ka yi register shi ma. So sai kuma nan inda aka rubuta "I'm not a robot" ɗin nan, sai ka danna a kai, shi ma yayi good. Zai iya wucewa kai tsaye, zai kuma iya kawo maka hotuna ya ce kai selecting, sai kai selecting ɗin abun da suka ce ka zaɓa kai tsaye, saboda lokuta da dama yana caccanja. Wani lokacin za su ce maka kai selecting na mota, wani lokacin bicycle da dai sauran abubuwa. Bayan ka wuce "I'm not a robot", kai sai daga nan za ka kalli inda aka rubuta login, sai ka danna akan login. Kana danna akan login sai ka jira shi ya buɗe. Ok, sorry, ban danna "I'm not a robot" ba, bari na danna yanzu. Ok, kai sai gashi nan kun gani ya nuna mun good kawai ba tare da ya kawo mun wasu bayanai ba. Kai sai zan danna login kamar yadda kuke gani. Ok, bayan na danna login, gashi nan zai kawo ka wannan fiskar. So a nan ne za ka yi mining na duk wani kalar coins da kake da buƙata. Yanzu ka ga wannan Bitcoin ne, wato ainihin za ka iya fara mining na Bitcoin. Nan kuma za ka kalli cewa Litecoin ne, ga sunan dai coin kala-kala, ga Dogecoin, ga wannan kuma BNB coins, Ga sunan dai coins kala-kala, ga Tron. Za ka iya mining na duk wanda kake so a cikin wannan coins ɗin da kake gani. So ni yanzu haka wanda nake mining, za ku ga cewar ina mining na Tron ne. Gashi nan wannan Tron ɗin. So za ka iya zaɓen Tron ko kuma ka zaɓi duk wani coins ɗin da kake so. Da zaran ka yi mining ɗinsa ya kai minimum withdraw, so za ka iya cire coins ɗinka ka je ka siyar. Already duk wanda ka gani a nan an riga da an launch shi, ana sayar da shi a kasuwa. Duk abun da ka samu za ka iya cirewa ka je ka siyar. So ya za a yi kai mining? Kai tsaye idan kana son misali ka fara mining na Bitcoin, daga nan ɗin nan za ka danna mine kawai. Kana danna za ka ga BTC ka ya fara lissafawa, ya fara ƙirgawa. So bayan ka kai minimum withdraw, za ka iya cire abunka. So ya za a yi ka gane ka kai minimum withdraw? Kai tsaye za mu nuna muku yanzu idan ka kai lokacin da za ka iya cirewa. Yanzu kamar nan ɗin nan inda aka rubuta withdraw ɗin nan, kai tsaye sai ka danna a kai. Kana danna a kai zai buɗe maka wannan shafin gaba ɗaya. So yanzu Bitcoin, kaga kafin ka iya cire Bitcoin ɗin da kai mining, dole ne sai ya kai 0.00100000. So da zaran ya kai haka za ka iya yin withdraw ɗin abunka kai tsaye. Kamar wannan Litecoin ɗin nan kuma, gashi nan daga nan kana gani sai ya kai 0.150000, gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zaran ya kai wannan adadin, so za ka iya cirewa. Sai kuma Dogecoin, gashi nan yana kaiwa 150, 150.0000, yana kaiwa haka za ka iya cirewa. So kamar yadda kuke gani, Tron shi kuma gashi nan, da zaran ka tara Tron 300.00, to za ka iya yin withdraw na Tron ɗinka ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da kuma ka samu wata matsala ba. Sannan kuma za ka iya yin deposit a cikin wa'annan abubuwan gaba ɗaya. Saboda idan muka koma baya muka je dashboard, za ku ga akwai inda aka yi alaman deposit. Yanzu bari mu ɗan jira shi ya buɗe. Yauwa, kai tsaye daga nan za ka kalli inda aka rubuta deposit. Idan kai deposit na Bitcoin ko Tron ko Dogecoin ko Litecoin da dai sauran coins ɗin, duk wanda kai deposit ɗinsa, so kai sai za ka kalli yadda yanayin mining ɗinka zai dinga gudu, yana gudu, yana gudu, yana gudu, zai dinga yi maka mining a take a take. Ok, ta wannan hanyar za ka yi mining na coins da dama, ka je ka sai da su a kasuwa ba tare da ka samu matsala ba, ba tare da kuma ka saka ko nairanka ba. Duk abin da ka yi mining za ka iya cirewa ka je ka siyar ka samu 'yan canjin ka. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na masu amfani da zarar na ɗora kai sai YouTube za su sanar da kai ka shiga ka kalla. Na gode, na gode da kasancewa da kuka yi da mu a daidai wannan lokacin. Sai kuma mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo. Ku ci gaba da bamu haɗin kai ta hanyar danna mana alamar subscribe da kuma liking, domin yana kara mana ƙarfin gwiwa. Na gode.